A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na darussan Annahjul Hamid TV. Jiya na yi bayani akan wasu abubuwa guda biyar wanda wato abu ne da ba zai yiwu mai sihiri ya iya aikata su ba, wanda da sihiri a jikinsa zance nake nufi, wato ba zai iya aikata su ba. Na ga ƙura ta tashi sosai, mutane ana ta mun waya akan al'amarin, ana ta mun waya, wani ya ce mun yana jin uku, wani ya ce mun huɗu, wani ya ce mun duka ma. Akwai wata baiwa Allah da ta ce min ita inda ƙari ma tana ji. To wani zamani ne muke cikinsa, ƴan uwa sai haƙuri. Wato alal aƙalli bakin nan kaɗai ya isa ya zame mana ƙalubale. Zance da surutu ba ma shiru, mu kuma ba mu da tsari. Wani lokacin al'amuran yadda ya kamata mu tafiyar da al'amuran rayuwarmu a cikin tsari da nutsuwa da sirri, to wani lokacin mu ma ba wannan. Saboda haka ko ina sai ka dinga ɓarin zance, ko ina sai ka dinga magana. To kuma shi duk ma'abocin ni'ima abin yi wa hassada ne. To kuma baka maganin hassada, baka maganin baki, baka wanda abubuwan nan duk tabbatattu ne da nassoshi na Alƙur'ani da hadisi. To amma haka kawai muke zaune kara zube, ba ma komai, kuma so muke komai namu ya tafi daidai. Ai al'amuran ba za su yiwu haka ba. Saboda haka ana ta mun magana, to me za a yi, me ya kamata? Na gani a comment section masu cewa to ni ina jin duka, to me kuma zan yi, na yi kaza kaza. To za mu zo nan, amma dai yanzu abin da zan faɗa shine wayannan abubuwa guda biyar kamar yadda na faɗa na jiya, wanda ba zai yiwu da sihiri a jikinka ka iya su ba, wallahi ba zai yiwu ba. Na farko muka ce wato a ce ka samu dama alal aƙalli ka kunna kiran sallah ka ji sau huɗu a rana tsawon sati guda. Na biyu, ka ji kana son tsafta, yin wanka akan lokaci lokacin da ya kamata ka yi, da kuma sanya turare da duk wani abu na khisalul fitra, abin da ya shafi aske gasuka na jiki ɗin nan da shari'a ta sa a yi, da su yanke farce da shauransu. Wa'annan abubuwan ka dinga yin su akan lokaci akan lokacin da ake nema, abu ne da ba zai yiwu ba. Na uku muka ce ka zama kana shiga cikin mutane, ana haba, ana harka da kai, ana hulɗa da kai ba tare da jin dik da takura da matsatsi ba. Kai ka fi so ka je ka kai kaɗai, ka shiga ɗaki ka yi awa 3, 4, 5, fiye da haka ma kana dunƙule a ɗaki, ba ka so a shigo, ba ka so ka abu, ka sa ma wani zubin ka kashe fitila, ka fi so ka ji ka a duhu da al'amura irin wa'annan. Sannan na huɗu ya zama wato kana ƙauna ka kunna karatun Alƙur'ani ka ji. Wanda yake da sihiri ba zai iya wannan ba, ba zai iya dinga jin kunna Ƙur'ani ya saurara tsawon lokaci yana ji ba, wallahi ba zai iya ba shi ma. Sannan na biyar, babu hutun zuciya. Hutun zuciya, bacci wanda yake normal bacci mutum ba zai iya shi ba. Bacci ne ana yi ana farkawa, ana yi ana yin mafarkai, ana ganin wannan, ana ganin wannan. Sannan mutum zaka same shi da saurin fushi, ko ya aka taɓo shi zaka ji babba sai bala'i, musamman shi da matarsa ko ita da mijinta. Yanzun nan babba komai faɗa, abin da bai taka kara ya karya ba za ta yi, sai ka rufe ta da faɗa ka balbale ta. To sihiri ne, son fushi, banda damuwa da za ta zo ta maka nan dum haka. To da haka waɗannan abubuwa guda biyar in kana da sihiri wallahi ba za ka iya su ba. Idan kuma baka da su kuma baka da sihiri, shine gaskiyar magana. To yau muna ɗauke da alamomi ƙwaya biyar. Wayannan alamomi ƙwaya biyar idan ta bayyana gare ka, to gaskiya in ka yi maganin sihiri sai ka ji wayannan alamomin sun bayyana, to alhamdulillah magani ya yi, ka warke daga sihiri, ba sihiri a jikinka. Shine kamar yanzu mutum zai ce to ya zan gane wato na warke daga sihiri, da ina jin wayannan abubuwan amma kuma na karɓi magani ina amfani da shi, to ya zan gane cewar wato na warke daga sihirin nan? Saboda haka ga wasu abubuwa guda biyar da na lalubo mana, wanda insha Allah in dai ka ji su to zaka ji, in dai ka ji su to ka warke daga sihiri. In ka ji shashi kuma to wato an samu waraka kuma dai da ɗan shaura, in ka ji wasu daga ciki baka ji wasu ba. Shine na ɗaya, wato baccinka ya ƙaru, kuma irin farkawan nan da kake ka kwanta ka farka ka kwanta ka farka ka ji.
Wato ka samu kayi bacci na ɗan lokaci ba tare da kayi wannan farkawar ba, ko ba tare da wa'innan mugayen mafarkan da waye da waye ba. To alama ta ɗaya kenan. Alama ta biyu, wani in ya warke daga sihiri akan samu kasaratu ta'arruq, wato yawan guminsa zai ɗan ƙaru, musamman a gurare wanda suke da temperature mai zafi. Ko da gurin da suke da temperature mara zafi ne, to zai ji dai yanayin wato guminsa ko ƙaƙa dai yana yin wani gumi wanda wato a baya baya yin wannan. To wannan shi ma alama ce. Sannan na uku, idan sihirin ya zama ci kai ko sha kai, to idan aka baka maganin sihirin zaka ji ka ɗan ƙara yawaita zuwa banɗaki sama da al'adar yadda ka saba da yin bayan gari da kuma bawali. Sannan na huɗu, wato mutum zai samu karsashi, zai ji kasala ta tafi, wannan kuma son ɓuyan zai ji ya tafi. In aiki ne zaka ji cewa wato ka koma kan aikinka kana yin sa da nishaɗi da jin daɗi, kuma duk abin da ka sa gaba na aiki da zaka yi, zaka yi shi nan da nan ba tare da wani jinkiri irin yadda da in zaka ɗan yi wani aiki na minti 10 sai ya ɗauke ka awa 3 baka gama ba saboda kasala da nauyin jiki da waye. To yanzu kam normal zaka ji cikin minti 10 kayi ayyuka, abubuwan ayyukan da da sai ka kwan 5 kana yi, sai ka ji a wuni ɗaya ko wuni 2 kana gamawa da su. Wannan alama ce, wato ƙarin karsashi da tafiyar kasala da ɓuyan nan da wannan damuwar da ta tushe maka nan ka ji ta tafi. Sannan na biyar, su kuma wannan a gefen mafarki ne, shine ka kayi mafarki kana kashe macizai, kana kashe kunnamu, kana kashe zakuna, kana kashe kuraye, kana kashe baƙaƙen maguna ko baƙaƙen karnuka. Wayannan duk ɗaya cikin su wanda kai mafarki kana kashe su, wannan ishara ce zuwa warkewa daga sihiri. Maimakon da kuma dabbobin nan suna biyo ka kana gudu, yanzu kuma sai kai mafarki kai ne kake bin su suke gudu. To wannan duka alamu, suna guduwa kana bin su. To wannan duka alamu ne na wato an samu waraka. In wannan alamun guda biyar suka samu, to mutum ya samu waraka daga sihiri ko mafi yawan su, to sihiri ya warke a jikin mutum. Allah ya raba mu da sharrin masu sharri, ya kare mu da karewarsa, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'assalam.